Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanyar da za ku yi amfani da ita ku magance matsalanku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan bidiyon mun kawo shi kwanaki, to wasu sun ta kiran mu, sun ji daɗi, sun gode, wannan abin ya musu aiki. To hakan ya sa mu ma muka ga ya kamata mu ƙara sabunta bidiyon, mu ƙara yin shi, mu ƙara bayani akan shi domin ya zama na waɗanda ba su yi amfani da shi ba su ya ga zama da sun yi amfani da shi. Wanda wasu ma sun ce bai musu ba, amma dai gaskiya wanda suka ce ya musu sun fi yawa. So ga shi, shi kuma na gyaran nono ne, wanda take so nonon ta ya ciko to za ta iya amfani da shi. In mace shayarwa ma take za ta iya amfani da shi, wanda take so ya girma za ta iya amfani da shi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To kafin mu je gundarin bidiyon, bara mu ba da wani sako.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema, sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take za ka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wannan bidiyon wanda sabunta shi muka yi yanzu, mun yi shi a baya kuma mutane da yawa sun ji daɗin shi. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu ƙara kawo shi domin ya zama na mutane sun ƙara amfanuwa da shi kuma sun fa'idantu da fa'idojin da ya ɗauke da su. Wannan bidiyo ne na gyaran nono, wanda suke so nonon su ya ciko ya girma, masu shayarwa duk za su iya amfani da shi. Yanda za a shi ne za a sami 'ya'yan hulba. Idan kika sami 'ya'yan hulban ki kamar cokali ɗaya, sai ki samu ruwa a ɗan kofi. Idan kika samu ruwa a ɗan kofi, sai ki sami 'ya'yan hulban nan sai ki zuba a ciki. Idan kika zuba a ciki, sai ki ɗora mar abu yanda wani abu ba zai faɗa ciki ba, wani abu ba zai shiga ba, sai ki bar shi. Idan kika bar shi, misali za ki iya yi da daddare, sai ki bar shi a ciki. In kika bar shi da safe, in kika ɗauko za ki ga wannan ruwan ya fara canza kala, ya fara komawa kamar yadda hulban nan take. In kika gauraya shi za ki ga haka zai. In yi haka sai ki tace ruwan kofi ɗaya. Idan kika tace ruwan kofi ɗaya, sai ki samu zuma kamar cokali biyu ko uku, sai ki zuba a cikin wannan ruwan. Kafin ki ci komai da safen nan, sai ki ɗauki wannan ruwan ki sha. Kin yi yau, gobe ma kin yi, jibi ma kin yi, in dai kin juri haka, kina yin haka, kina yin haka, ke ba ma wai matsalolin gyaran nono ba, matsalolin mara, matsalolin sanyi, matsalolin dattin ciki, duk za ki ga kin samu waraka daga su cikin sauƙi. Har matsalolin sanyi za ki ga kin samu waraka daga su ba tare da kin sha wata wahala ba, ta hanyar amfani da wannan hulbar da za ki jiƙa ta. Ki jiƙa ta yau ki yi, gobe ki yi, jibi ki yi, gata ki yi. Na san na sha kira akan wannan bidiyon da na yi daga wajen mutane daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.